فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji aya ta 64 zuwa aya ta 66 a cikin Suratul Anfal. Abin da ya rage muna shine jin tafsirin wa'annan ayoyi daga tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: يحرض تعالى نبيه صلوات الله وسلامه عليه والمؤمنين على القتال والمناجزة ومناجزة الأعداء ومبارزة الأقران. Yace Allah maɗaukakin sarki yana kwaɗaitar da, yana kuma zaburar da annabinsa mai tsira da amincin Allah da muminai akan yaƙar kafirai da fito na fito da maƙiya da yin mubaraza da tsaraku. Wa yukhbiruhum annahu hasbuhum, ay kafihim wa nasirihim wa mu'ayyidihim ala aduwwihim. Yana kuma ba da labarin cewa annahu hasbuhum, cewa shi Allah ya isa musu, wato ya isa ma mu'mini, ya isa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai, wato ya isa masu, shine mai taimakon su, shine mai ƙarfafa su akan maƙiyansu. Wa in kathurat a'daduhum, ko da ko adadin kafirai yayi yawa, wata radafat amdaduhum, kuma ƙari nasu ya dinga saduwa da sashi, ana yaƙin kuma ana ƙaro mayaƙa. To ko da hakan ta kasance, walau qalla adadul mu'mini, kuma ko da adadin mu'mini ya karanta, to Allah na cewa duk da haka, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka zaburar da mumine kan yaƙi, dan alƙawalin taimako yana wajen Allah. Wa qala ibn Abi Hatim: حدثنا أحمد بن عثمان ابن حكيم حدثنا عبيد الله بن موسى أخبرنا سفيان عن شوذب عن الشعبي في قوله: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. إمام الشعبي ya fasara wannan aya da Allah ya ce ya kai wannan manzo, Allah ya isan maka, ya kuma isan ma waɗanda suke tare da kai cikin muminai. Sai ya fasara ta da wannan: hasbukallahu wa hasaba man shahida ma'ak. Ya ce Allah ya isan maka, ya kuma isan ma duk waɗanda suka halarci yaƙin tare da kai. Fasara farko kenan cikin fasarori biyu ga ma'anar wannan jumla. Faqal وروي عن عطاء الخراساني وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم مثله. Haka Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya fassara wannan aya: Allah ya isan maka, ya kuma isan ma waɗanda suke tare da kai.
ولهذا قال, da haka ya ce: يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، أي حثهم وذمرهم عليه, kwadaitar da su, zaburar da su akan yaki. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحرض على القتال عند صفهم ومواجهة العدو. Da haka annabi ya kasance yana zaburar da muminai tun daga wajen yin sahu. Idan ana sahun yaƙi, ana sahu, manzo Allah yana ce ma jama'a, to jama'a, kowa ya zama cikin shiri, ku fuskanci makiya, kada wanda ya juya baya, Allah fa zai taimake ku, Allah fa yana tare da ku. To tun wajen sahun yaƙi manzo Allah yake fara zaburar da muminai da ƙarfafar da su, wa muwajihatil adu, da kuma fuskantar makiya, kama kana li ashabihi, kama qala li ashabihi yawm Badr, kamar dai yadda irin hakan a ranar Badar, hina aqbala al mushrikuna fi adadihim wa ududihim wa adadihim wa udadihim, a lokacin da mushrikai suka fuskanto da adadinsu da tanadinsu, duk abin da ake buƙata sun zo da shi. Sai ce masahabbai: qumu ila jannatin arduha samawati wal ard. Annabi ce ma sahabbai, to gare ku fa, gare ku, ku tashi ku nemi aljanna wadda faɗinta daidai ke da faɗin sammai da kasai. Faqala Umair ibn al-Humam: arduha samawati wal ard? Sai wani sahabi ana ce masa Umair ibn Humam ya ce: ya Rasulullah, aljanna wadda faɗinta daidai yake da faɗin sammai da ƙasai? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: na'am. Manzo Allah ce: eh, aljanna ce guda faɗinta ya fi faɗin sammai da ƙasai, ko daidai yake da faɗin sammai da ƙasai idan an haɗe su wuri guda. Qala: bakhin bakhin. Ya ce: eh, wannan riba ce, riba ce. Faqal: ma yahmiluka ala qawlika bakhin bakhin? Sai manzo Allah ce: me yasa kace riba ce, riba ce? Faqala, sai ya ce: raja an akuna min ahliha. Yace na faɗi wannan kalma ce domin in zama cikin ma'abuta aljanna wadda faɗinta daidai ke da faɗin sammai da kasai. To fata in zama cikin mashigan wannan aljanna, shi yasa nace wannan riba ce, wannan riba ce. Kala, sai manzo Allah ya ce: fa innaka min ahliha, albishirinka, kana cikin ahalin aljanna. Lalle Allah ya gaya mana zaka shiga cikin aljanna. Fa taqaddama ar-rajulu, ai kawai mutumin sai ya shirya, sai fara yi gaba gaba dai. Wa fakasara hafna saifihi, sai ya kare kugen takobin shi. Wa akhraja tamaratin faj'ala ya'kulu minhunna, sai fitar da dabinai da ke cikin kuben takobin shi, yana karin kumallo da su. Thumma alqa baqiyatahunna min yadihi, sai ya gama tsayawa sai ya canye dabinan, ya bata lokacin zuwa aljanna. Ga ta yana gani, ga ta ya ji daga manzon Allah, sai ga cin dabinan zai ma bata mai lokaci zuwa isa aljanna. Wa qala: la in ana huyitu hatta akuluhunna innaha la hayatun tawila. Yace in na zauna ko na jira ina cin wannan dabinon har in canye duka, ai na shiga cikin doguwar rayuwa wanda za ta kawo mani jinkiri zuwa aljanna. Thumma taqaddama, ai ko sai ya ƙara gaba, faqatala hatta qutila, ya shiga kafirai ya fara sara da suka, ana saran shi yana sara, ana suka ta yana suka, jihadi ba kama hannun yaro, har aka kashe shi, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi daga hadisin Anas radiyallahu anhu.
To kun ji misali na gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka nuna. Waqad ruwiya an Sa'id ibn al-Musayyab wa Sa'id ibn Jubair أن هذه الآية نزلت حين أسلم عمر بن الخطاب وكمل به الأربعون. Kuma an rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyab da Sa'id ibn Jubair sun ce wannan aya ta sauka ne a lokacin da Umar ibn al-Khattab ya musulunta. Akwai mutum 39 da suka riga shi musulunta, sai ya zo ya musulunta ya kammala adadin mutum 40. To wai akan wannan ayan nan ta sauka. Sai Ibn Kathir ya ce wa fi hadha nazarun, ya ce a'a, ba haka abin yake ba, akwai abin duba cikin wannan magana wanda ba daidai ba ne. La'anna hadhihi al-aya madaniyya, domin wannan aya ta Anfal da suratul Anfal ai sura ce 'yan Makka, 'yan Madina, ayan ma aya ce madaniya. Wa islam Umar kana bi Makka ba'da al-hijra ila al-Habasha, ila ard al-Habasha. Musuluntar kuma Umar aya Makka ta kasance ba an hijirar farko zuwa ƙasar Habasha, sannan Umar ya musulunta. Qabla al-hijrati ila al-Madinati, tun kafin ku ayi hijira zuwa Madina. To wannan aya ta sauka a Madina tana bayanin abin da ya faru a Madina, a ce ta sauka ne lokacin da Umar ya musulunta, ya zama cikon mutum 40 da suka fara musulunta. Da haka ba haka ba ne, wallahu a'lam. ثم قال تعالى مبشرا للمؤمنين وآمرا. To sannan kuma Allah ya sake yin magana yana mai bushara, yana mai umurni ga muminai, yace in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. In an samu mutum 20 a cikin ku masu haƙuri da juriyar yin yaƙi, to za su iya galaba akan mutum 200 na kafirai. Wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru. In kuma an samu mutum 100 cikin ku, to za su iya rinjaya mutum 1000 daga cikin kafirai. Kullun kullu wahidin ashara, ta yadda duk mutum ɗaya a cikin ku zai fuskanci mutum 10, inda yana da haƙuri, yana da juriya, to zai gama da mutum 10 gaba ɗaya. ثم نسخ هذا الأمر وبقيت البشارة. Kamar daga baya sai aka share wannan umarni, aka goge, aka kawar da wannan umarni na cewa mutum guda zai fuskanta mutum 10, amma bisharar ita tana nan daram. قال عبد الله بن المبارك حدثنا يزيد بن حازم حدثني الزبير بن خريث عن عكرمة عن ابن عباس قال لما نزلت إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 شق ذلك على المسلمين حين فرض الله عليهم ألا يفر واحد من 10. Yace lokacin da wannan aya ta sauka, abin yayi nauyi ga muminai, so ga anya mutum guda zai iya fuskanta mutum 10. Summa ja'a takhfifu, to Allah sai ya zo da sauƙi da sassabci. Faqala al'ana khaffafa Allahu ankum, sai Allah ya ce yanzu kam Allah ya sauƙaƙa muku. Ila qaulihi yaghlibu mi'atayn, har cewar Allah za su rinjayi mutum 200. Qala khaffafa Allahu anhum min al'adad, to sai Allah ya masa rangwame don fuskanta adadi mutum 10, mutum ɗaya ya fuskanci adadin mutum 10. Wa naqasa min as-sabri bi qadari ma khaffafa anhu, kama sai ya rage haƙuri da juriyar wasu daga cikinsu. Warawal Bukhari min hadith Ibn al-Mubarak nahwa. Imam al-Bukhari ya rawaito kwatankwacin wannan daga hadithin Ibn al-Mubarak. وقال سعيد بن منصور حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن ابن عباس في هذه الآية قال كتب عليهم ألا يفر 20 من 200. Allah ya wajabta masu mutum 20 da za su fuskanci mutum 200 da su dage kada wanda ya gudu. Thumma khaffafa anhum, thumma khaffafa Allahu anhum, daga ba sai Allah ya masu rangwame.
Faqala, sai ya ce: al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa, fala yanbaghi li mi'atin an yafiru min mi'atayn. Yanzu kan Allah ya maku rangwame dan ya san raunin da ke tare da ku, da haka mutum 100 kada su juya ma mutum 200 baya. وروى البخاري عن علي بن عبد الله عن سفيان به نحوه. Haka Abu Abdullah ya rawaito kwata ƙwace wannan hadisi, shine Imam al-Bukhari. وقال محمد بن إسحاق: حدثني ابن جريج حدثني ابن أبي نجيح عن عطاء عن ابن عباس قال: لما نزلت هذه الآية ثقلت على المسلمين وأعظموا أن يقاتل 20 200 و100 1000، فخفف الله عنهم، فنسخها بالآية الأخرى فقال: الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. Shi ma wannan kamar wannan da aka ce mutum 10 su fuskanci mutum ɗaya fuskanci mutum 10, sai abin ya yi nauyi. To sai daga baya sauƙi ya zo. Fakana idza kanu ala shatri min aduwi lahum an lam yanbaghi lahum an yafirru min aduwwihim. To sai aka ce in dai su sun kai rabin adadin kafirai, to bai kamata wani ya gudu, a dage za a ci nasara. Wa idza kanu duna zalika, in kuma su kai haka ba, adadin su bai kai rabin adadin kafirai ba, falam yajib alaihim qitaluhum, to yaƙin kafiran bai wajaba kansu ba. Amma in dai adadin su ya kai rabin adadin kafirai, to za a yi yaki. In adadin kuma bai kai ba, to babu yaki. Wajaza lahum an yatahayyazu anhum. To nan kan sun za a gallabe su, za a ci nasara a kansu, saboda adadin kafirai ya lunka adadin su, to na wannan babu laifi dan sun juya sun samu wata mafaka. وروى علي بن أبي طلحة والعوفي عن ابن عباس نحو ذلك. وقال ابن أبي حاتم: وروي عن مجاهد وعطاء وعكرمة والحسن وزيد بن أسلم وعطاء الخراساني والضحاك نحو ذلك. Duk wa'annan sun ruwaito kwatankwacin haka. وروى الحافظ أبو بكر بن مردوي من حديث المسيب بن شريك عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما: إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. قال: نزلت في أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Abdullahi Ibn Umar ya ce wannan aya tana magana ne kan sahabban annabi. Wannan umarni ne da bushara ga sahabban annabi a keɓance, domin akwai wasu ayoyi waɗanda ba mai shiga cikinsu sai sahabbai kaɗai. Akwai ayoyin da sahabbai suna shiga ciki, waɗanda suka biyo bayan su da imani ma suna shiga ciki. In ba ku manta ba, tafsirinmu na Bakara na taɓa ce muku akwai ya ayyuhal ladina amanu a cikin Qur'ani mai ma'anoni daban-daban. Akwai ya ayyuhal ladina amanu wadda take bance sahaba, ba wanda ya shige ta, ba mai shiga ta sai su, da su kawai ake. Akwai ya ayyuhal ladina amanu ta gama gari, sahabbai sun shiga, duk waɗanda suka zo bayan suka yi imani su ma sun shiga. Yanzu jicewar Allah: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina. To kaga wannan ya ayyuhal ladina amanu ba wanda ya shiga ta sai sahabbai kadai, su kadai ake magana da su a nan, ba wanda ya shiga cikin ta sai su. Amma ka zo wajen wasu ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu da yawa cikin Qur'ani, za ga cewa yan gama gari ne, sahabbai suna ciki, waɗanda suka biyo bayan suka yi imani ma suna ciki. To shine a nan yake so ya nuna mana shi Abdullahi bin Umar cewa wannan aya, in kun kasance kaza za ku yi rinjaye kan kaza, in kun kasance kaza ku yi rinjaye kan kaza. To wannan sahabbai ne kawai ke da wannan. Da haka umarni ne da bushara ga sahabbai kadai. Kun fahimci wannan da kyau? وروى الحاكم في مستدركه من حديث أبي عمرو ابن علاء النافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ: الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، رفع، ثم قال: صحيح صحيح الإسناد ولم يخرجاه. To wannan abin da ya rage mu ji kenan, sai ayar da za mu karanta a yau da abin da zai biyo bayanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Bai kasancewa ga annabi an yakuna lahu asra, ya zama yana da ribatattun yaƙi, ya kuma ƙyale su haka ko ya karɓi fansa a wajensu, to hakan bai kamata. Hatta yuthkhina fil ard, har sai ya zubar da jininsu a cikin ƙasa. Ribatattun yaƙi ne aka samu, kuma umarni bai zo daga Allah cewa karɓi fansa gare su ba. Yadda aka ce a yaƙe su kafin a kama su hannu da hannu, to wannan umarni ne yana nan. Yadda ake yaƙar su a fagen fama, in kuma an kama su da hannu a kuma yaƙe su a kashe su, ka aje su a ce za a karɓi fansa. Turiduna aradal hayatid duniya, turiduna aradad duniya, kuna neman ɗan abun duniya, shine fansa da za ku karɓa a hannunsu. Wallahu yuridul akhirah, alhali shi Allah lahira yake nema. Wallahu azizun hakim, kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. To kuma gashi wa'annan da aka samu aka kama da hannu kusan mutum 70 suna daidai da wanda aka kashe mutum 70. Da a yaƙin Badar an kashe mutum 70, an aika su lahira. 70 kuma Allah ya ba da sa an kakkama su a matsayin ribatattun yaƙi. To wayannan ribatattun yaƙi, kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba a cikin ruwayar Muslim, annabi ya yi shawara, ya tara sahabbai, cikinsu akwai Umar, akwai Abubakar, Umar, akwai Uthman, Ali da sauran sahabbai. Ya ce ina shawartar ku, ina neman ku shawara, wa'annan ribatattun yaƙi mutum 70 da aka samu, me ya kamata mu yi da su? A wata ruwaya Abubakar Siddiq shi ya fara magana, ya ce ya Rasulullahi, danginmu ne, ‘yan uwanmu ne, ‘ya'yan baffanninmu ne, daga ni ina ganin a karɓi fansa a wajensu a sallame su. Sai ko manzo Allah ya karkata ga wannan ra'ayi. Aka dawo kan Umar, kai me kake gani? Ya ce Rasulullahi, ni ba na ganin kuma illa a kashe su kawai. Kawai ka dubi dangin mu a cikinsu, ka ba Abubakar danginsa ya kashe su, ka dubi dangin dangina ka bani nima in kashe su, ka dubi dangin ku ka ba Ali bin Abi Talib ma ya kashe su. Me ake da wa'annan najasa, miyagu, maciya amana, wanda suka fito suka yaƙe mu? Aika su lahira kawai su haɗu da dangin su can su shiga wuta. Sai manzo Allah ga kamar Umar ya zafafa. Karshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karkata ga ra'ayin Abubakar. Aka aza masa, kai ka kawo ukiya kaza, kai ka ba da raƙumma kaza, kai ka yi kaza, kai ka karanta mu da ƴaƴanmu, kai kaza. Aka dai an shi fansa a hannunsu. To bayan an gama, sai ga wannan aya. Allah na cewa ma kana linabiyyin, baya taɓa kasancewa ko baya taɓa yuyuwa ga annabi an ya kuna lahu asara, ya zama yana da ribatattun yaƙi kuma ya ce wai zai karɓi fansa a wurinsu, hatta yuthkhina fil ard, har sai ya kai su ƙasa, ya zubar da jinin su ƙasa. Me ake da su? Me amfanin su? Mutumin da bai imani da Allah da manzo Allah ba, mutumin da ya zo ya yaƙi manzo Allah da sahabbansa, in miliyoniya ne, me za a da kuɗin shi? Kuma me amfanin su? Kawai a kai shi lahira. Shine Allah ke cewa turiduna aradad duniya, kuna neman abin duniya ne? Wallahu yuridul akhirah, shi kuma Allah lahira yake so, ita kuma ya kamata ku ku so. Wallahu azizun hakim. Ko da Allah ya nufi a kashe su, saboda shi mabuwayi ne kuma mai hikima ne, Akwai hikima cikin kashe su. Da in an kashe su, sauran kafirin da can Makka za su taitayin su. Duk wanda yake wata barazana ko wata ƙarya take iba shi, ko wani ƙarfi yake tura shi, ko wani yake zuga shi, in ya ga an yi haka zai shiga taitayin shi. Shi a hikimar kuɗi ko kada za su yi, dan lokaci ne za a neme su kuma babu. Amma an kai su lahira, to an yi maganin wasu miyagun, an yi maganin wasu da suke shirin su kawo hari. Shi a hikimar. Laula kitabun min Allah, ba dan littafi da ya gabata daga Allah ba, wa laula kitabun min Allah sabaq, ba dan littafi da ya gabata daga Allah ba, lamassakum fima akhadhtum azabun azim, da azaba mai girma ta kama ku, ta shafe ku akan abin da kuka karɓa hannunsu. Wannan abin da kuke ganin kamar wani amfani ne, kuka karkata akan karɓa kuma kuka karɓa, to ba dan littafin Allah da ya gabata ba, to lallai da azaba mai girma ta kama ku. To bayan Allah ya faɗi wannan, dan wannan an yi shi ba an yi shi ne kafin izinin a ci ganima. Dai kaga wannan kuɗin sun zama ganima. To kuma cin ganima a lokacin da aka yi wannan aiki na karɓar fansa hannun kafiran nan ba halatta cin ganima ba. To sai daga baya Allah saboda tausayinsa da jin kansa ga bayinsa sai ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. To yanzu kan an halatta muku cin ganima, ta fansa ce, ta kaya ce da aka samu na kafirai a wajen yaƙi, an dai halatta muku cin ganima, ku ci ta akan halal cikin jin daɗi. Yanzu ka an ba da izini, amma wancan da kuka yi ba da izini kuka yi ba. Shi yasa Allah ya wancan waɗanda ya yi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai kuma jin kai ne. Kaga ya umarce su da jin tsoro, sannan ya umarce su ko kuma ya shaida masu cewa shi mai gafara ne mai jin kai. In suka ji tsoron Allah suka bar yin aikin da ba a umarce su ba, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Ko kuma lokacin suke wani abu wanda ba daidai ba, su sani shi dai Allah mai gafara ne mai jin kai. Cewar Allah ma kana li nabiyyin, bai kamata ga annabi, manzo Allah, Allah yake nufi annabin shi, annabin ƙarshe, an yakuna lahu asra, ya zama yana da ribatattun yaƙi. Kalmar asra jam'i ne na asir. Asir mufradi ne, ɗan fursuna ko ribataccen yaƙi. To da Allah na nufin da yawa, don wa'annan suna da yawa, su 70 ne. To sai ce asra, ribatattun yaƙi. Bai kamata ga annabi ya zama yana da ribatattun yaƙi har ya tsaya yana tunanin karɓar fansa a wajensu don ta zama ganima ga musulmi. Hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Mun ji wannan. Amma cewa Allah laula kitabun min Allah, magana ce mai faɗi. Kitabun min Allah me yake nufi? Don kutubullahi suna da yawa. To wannan kitabu Allah ke nufi a cikin wannan aya da ya ce walaula kitabun min Allah. Lauhul mahfuz zai kitabun ne, bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. To wannan kitabu ne. To shi Allah ke nufi anan? Qur'ani kitabu ne, shi Allah ke nufi? Akwai abubuwa masu ɗaukar ma'anar kitabu daban-daban, duk da ba kutubu ba ne, amma ma'anarsu tana ɗaukar ma'anar kitabu. To wannan yasa malaman tafsiri suka fassara ma'anar kitabu da ma'anoni daban-daban. Kowace ma'ana da suka faɗa cikin ma'anoni guda biyar tana ɗaukar ma'anar kitabu. Don haka wani kitabu ake nufi a nan da Allah ya ce wa laula kitabun min Allah sabaka, ba dan littafin Allah da ya riga ya gabata ba? Wani littafin?
Malaman tafsiri cikin abin da suka fassara kitabu da shi a nan abubuwa ne guda biyar. Da haka Ibn al-Jauzi a cikin Zadul Kitabu shine Ummul Kutubi, shine Lauhul Mahfuz, wanda Allah ya rubuta komi da ya kaddara faruwarsa a cikin shi. To a cikin Lauhul Mahfuz Allah maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta cewa zai halatta cin ganima. To ba don wannan rubutu da ya yi ba na cewa zai halatta cin ganima daga baya ga mayaka, to ba don wannan rubutu da ya yi ba cewa ganima za ta halatta, don can baya ganima ba ta halatta ga mayaka. Can annabawa da suka gabata in an yi yaƙi, kuma ba dukkan annabawa suka yi yaƙi ba, ba dukkan annabawa suka yi yaƙi ba. Ka duba Qur'ani za ga Annabi Musa an umarci al'ummarsa da su yi yaƙi, suka ji tsoro, suka ƙi yin yaƙi. Annabi Isa ko al'umma ta gaba ɗaya ba ta yi yaƙi ba. Irin su Annabi Dawud da Annabi Suleiman su ne suka yi yaƙi da sauran annabawa. Don ba kowane annabi aka wajabta ma jihadi ba, ba kowane annabi aka farlanta ma yin yaƙi ba. Za ga wani an farlanta, mutane sun ƙi, kamar Annabi Musa, wanda mutane suka kai ga ce mashi: "Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu." Saboda tsaurin kai sun tsorata, an ce ku je cikin garin nan ku yaƙi, sun san kuma katta a cikin garin. Suka ce wallahi ba za mu shiga ba, ta yi da kai da ubangijin ku yaƙi. Wanda wannan yasa Allah ya horar da su, suka yi shekara 40 cikin ɗemuwa ƙwarai. Annabi Musa kuma Annabi Isa shi ba yi jihadi ba cikin al'umma ta haka annaba da dama ta ma wa'anda aka farlanta jihadi a cikinsu. Wannan zai sa ka gane wato babu kamar sabon annabi. Yanzu kana tunanin sabon annabi su ce mashi "Idhhab anta wa rabbuka faqatila"? Ba su faɗi wannan ba. Ai ma sun ce ma annabi, mu ba za mu faɗa maka haka yadda Bani Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa ba. Su muna mu suka ce mu muna ce maka tafi, muna tare da kai, za mu yi yaƙi. Ga tarihin sunan na yaƙoƙa da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tura su da ya su kaɗai suka je suka yi yaƙi, suka zama abun buga misali. Allah ya ƙara masu yadda. An gaishe ku sabon manzon Allah ƙwarai, an gaishe ku sabon manzon Allah. To Allah ya san cewa al'ummomin da suka gabata da aka fallanta ma annabawansu da su jihadi, ba halalta musu cin ganima ba. Su ganima a wurinsu za su tattara ta ne, ko da allura aka ɗauka cikin ta aka ɓoye, to sai asiri ya tonu, don wuta ke saukowa daga sama ta shanye ganimar. In ko akwai wani abu da aka ɓoye, za su ke saukowa sai an mai da wannan abu. Amma mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin mu a wurin Allah da son mu da Allah yake yi da falalar da muke da ita a wajen Allah, sai Allah ya halatta mana cin ganima. To lokacin da aka karɓi fansa a hannun mutanen nan su 70, a lokacin ba halatta cin ganima ba. Ke yasa da aka karɓi wannan fansar, Allah ya faɗa ya ce dan me aka yi haka? Hakan ba daidai ba ne. To ƙarshe kuma ya ce walaula kitabun min Allah sabaqa, ba dan littafin Allah da ya riga ya gabata ba. To shine muke kai, wanda littafin Allah ne? Mataki na farko suka ce Lauhul Mahfuz ne, a cikin shi Allah ya rubuta cewa lallai zai halatta cin ganima, kuma gashi ya halatta, ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Kare can baya ma mun ji wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, wa aka faɗi yadda zama zai da ma za a kasafa ganimar da an riga an halatta ta. Mun ji kason, mun ji da ake kasafawa, mun ji wanda ake ba. To nan da ya ce walaula kitabun min Allah sabaqa, ba dan wani littafi daga Allah wanda ya riga ya gabata ba, suka ce Lauhul Mahfuz ne, a cikin shi ya rubuta cewa zai halatta cin ganima. Abu na biyu suka ce kitabun lahi anan ɗauke azaba da Allah ya yi ga wannan al'umma, cewa ba zai halaka al'ummar annabi ba duka.
To shine walaula kitabun min Allah, sai zama kitabun abin da Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz ne na cewa al'ummar Annabi Allah ba zai azabtar da ita gaba ɗaya ba. Ce zama azabtarwa ita ce yake nufi da kitabu. Sai kuma abu na uku cikin ma'anar walaula kitabun min Allah sabaqa, cewa alƙawalin da Allah ya yi wa mutanen Badar ne. Mutanen Badar, saboda ƙoƙari da suka yi, Allah ya ɗaga musulunci ta hanyar su, don ƙoƙarinsu da ba da lokacinsu da ba da jininsu da ba da kawunansu da suka yi har aka ci nasara. To sai Allah ya ce ku tahi, na gafarta muku, ba zan muku azaba ba har abada, ku je ku yi duk abin da ku ga dama. To wannan magana da Allah ya yi ita yake nufi da walaula kitabun min Allah sabaqa, ba dan littafin Allah da ya gabata ba na cewa mutanen da suka halarci yaƙin Badar dukkaninsu Allah ya gafarta masu, su ma je su yi abin da suka ga dama a duniya, su dai yan aljanna ne. To ba don wannan alƙawari aka rubuta cikin littafi ba, da azaba mai raɗaɗi ta kama su. Haka cikin ma'anar walaula kitabun min Allahi sabaqa shine wato cewa mai laifi in yayi laifi ya nemi gafara, za a gafarta mashi. To Allah ya san kun san laifi laifi ne, kuma wanda ya shi a cikin ku yana gaggawa ce Allah na tuba, Allah na bari, Allah ka yafe ni. To Allah ya san kuna haka. To ba dan wannan ba, da lallai azaba ta shafe ku. Shi ma wannan ya shiga cikin walaula kitabun min Allahi sabaqa. Haka abu na biyar shine ayyukan da kuka yi na zunubai ƙanana, ko ayyukan da kuka yi na zunubai ƙanana, Allah ya alƙawarin zai gafarta su ko ba tuba. Da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya, za mu gafarta muku ƙanana. To wannan yana cikin abin da kuka yi na ƙananan zunubai. To walaula kitabun min Allah, ba dan abin da ya gabata na littafi daga Allah ba na cewa in kuka yi ƙananan zunubai Allah na gafarta maku. To duk waɗannan abubuwan da muka ji suna shiga cikin ma'anar walaula kitabun min Allah, duk suna shiga ciki, ba wai saɓani ba ne. Duk waɗannan abubuwan suna shiga, dan duk waɗannan abubuwan ka tattara su rubuce suke a Lauhul Mahfuz, ko ba haka ba? Duk waɗannan abubuwan da muka ji bayan Lauhul Mahfuz, duk a cikin Lauhul Mahfuz take. Da haka wannan babu cin karo tsakanin wannan, kada wani ya ce an samu cin karo tsakanin wannan da wancan ko kusa. To ba dan littafin Allah da ya riga ya gabata ba, wanda ya ƙunshi duk wa'annan ma'anonin da muka ji, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da lalle azaba mai girma ta shafe ku. Don haka yanzu an maku rangwame, an yafe maku, an halatta maku cin ganimomi. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga cikin abin da kuka samu na ganima na halal, wato yana halal gare ku kuma mai daɗin ci. Wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. قال الإمام أحمد: حدثنا علي بن عاصم عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال: استشار رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس في الأسرى يوم بدر. Sannan Ibn Kathir ya kawo hadisi daga cikin Musnad na Imam Ahmad, Muslim ma ya rawaito shi, cewa Annabi ya shawarci sahabbai game da ribatattun yaƙin Badar. Faqala, sai ya ce: inna Allaha qad amkanakum minhum. Kito jama'a, kafirin da suke maku barazana yau gashi sun shigo hannunku, Allah ya ba ku damar kun kama su, ga su yanzu a hannu. Faqama Umar Ibn al-Khattab faqala: ya Rasulullah, adrib a'naqahum. Da aka zo kan Umar ya ce: ya Rasulullah, kawai mu cire wayayensu, mu sassara wuyayensu kawai, ni shi ita ce shawarata, a kakkashe su. Fa'arada anhu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ya kau da kai, bai kula da shawarar shi ba. ثم عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس، إن الله قد أمكنكم منهم. إذا كنت جماعة، يا ku mutane, kafiran na masu maku takama da reni, suna rena ku, sun zo su yaƙe ku, gashi yau ga su ga hannunku. Wa inna ma hum ikhwanukum bil amsi, da ko jiya yan uwanku ne.
Yau sun zama makiyanku, sun zo sun yaƙe ku, kuma Allah ya taimake ku, ga su hannunku. Faqama Umar faqala ya Rasulullah, eh, shine makaranta ko? Umar ya tashi ya ce, ya manzan Allah, adrib anaqahum. Fa arada anhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya kauda kai daga barin Umar. Thumma ada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sannan manzan Allah ya sake maimaita wannan magana. Fa qala lin-nasi mithla dhalik, yace mutane, ya ƙara fuskanta mutane irin wannan magana. فقام أبو بكر الصديق رضي الله عنه فقال يا رسول الله نرى أن نعفو عنهم. Sai Abubakar Siddiq ya ce, ya Rasulullah, ni kam ina ganin mu musu afuwa, mu yafe musu. Wa in ta'fu wa tasfahu, ko ba haka ba? Mu yaye, mu ƙyale. Wa an naqbala minhum fida, mu karɓi fansa a wajensu. Qala fa dhahaba an wajhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma kana fihi min al-gham. To sai manzo ya ji sanyi da wacce magana ta dan taba manzon Allah ta Umar cewa a kashe su, dan shi ba haka ya so ba. To da ya ji cewa ai masu afuwa a karɓi fansa a wurin su, to sai ya ji daɗi. Damuwar da ya samu kan waccan magana ta Umar sai ta yayi. Fa afa anhum, sai masu afuwa. Wa qabila minhum fida, ya kuma karɓi fansa a hannunsu. Qala wa anzala Allahu azza wa jalla walaula kitabun min Allah sabaqa. Sai Allah saukar da wannan aya, ba don littafin Allah da ya gabata ba, da azaba mai girma mai tsanani ta shafe ku. وقد سبق في أول السورة حديث ابن عباس في صحيح مسلم بنحو ذلك. Sai Ibn Kathir ya ce mana hadithin Abdullahi ibn Abbas ko hadithin, eh na'am, Abdullahi ibn Abbas da ke da irin wannan ma'ana ya riga ya gabata. Wa qala al-Amash, sai ya ci gaba da kawo ruwayoyi irin wa'annan wanda kamar maimai ne, illa dai ruwayoyi ne daban-daban. Cikinsu akwai yanda suka tabbata suka inganta, cikinsu kuma akwai masu magana. Da cikin sunan da kuma Musnad ya wadatar. Walaula kitabun min Allah, sai ce ai lakum bil maghfirati wa nahwihi, yace ba dan gafara Allah da ta gabata ba. A cikin Qur'ani Allah ya riga ya alƙawalin zai gafarta maku, to da azaba mai daɗaɗi ta kama ku. To aka yi ta biyowa game da ma'anar walaula kitabun min Allah wannan da muka ji. Sannan Allah ya ce, sannan ya ce wala hadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu na ganima halal wanda yake mai kyau ko mai daɗi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai kuma jinƙai ne. وقد روى الإمام أبو داود في سننه حدثنا عبد الرحمن بن المبارك العيشي حدثنا سفيان بن حبيب حدثنا شعبة عن ابن أنيس كو عن بس عن ابن شعثاء عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل فداء على الجاهلية يوم بدر 400. Nan kuma yana bayanin adadin abin da kowannensu ya biya. Dama bayanin da ya zo akan adadin da kowannensu ya biya bayani ne mai faɗi. وقد استقر الحكم في الأسرى عند الجمهور العلماء أن الإمام مخير فيهم. Tama daga baya, bayan Allah ya wannan hada akan karɓar fansa da aka yi kafin ya bada umarni, to daga baya saboda jinkan Allah da baiwashi ya kuma halatta karɓar fansa a hannun ribatattun yaƙi. Daka Ibn Kathir ya ce hukunci ya riga ya tabbata a wajen mafi yawan malamai cewa idan an yi yaƙi aka kamo ribatattun yaƙi, sarkin musulmi yana da zaɓi, ko da ya kashe su ko ya karɓi fansa a wurinsu. In sha'a katala, in ya ga dama ya kashe su gaba ɗai, kama fa'ala bi Bani Quraiza, kamar da shi manzala ya yi ga ribatattun Bani Quraiza, ya kakkashe su. Wa in sha'a fada bi malin kama fa'ala bi asar, kama fu'ila bi asra Badrin. In kuma shugaba sarkin musulmi ya ga dama sai ya karɓi fansa kamar da aka karɓa ga mutanen Badar. Au mimman usira min almuslimin kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tilka aljariya wa ibnatiha اللتين كانتا في بني سلمة ابن أكوع، حيث ردهما وأخذ في مقابلتهما من المسلمين الذين كانوا عند المشركين. In kuma ya ga dama ana ya canji ribatattun musulmi mayaka da suke hannun kafirai, sai a ce to ku ba mu ribatattun da ke hannunku, mu kuma ba ku wanda suke hannunmu. Duk wannan zaɓi ne ga sarkin musulmi. Wa in sha'a istaraqqa man asar, in kuma sarkin musulmi ya ga dama sai mai da su bayi su yi bauta hannun musulmi. Duk da musulmi na da wannan. Hada mazhabul imami ash-shafi'i wa ta'ifatin min al-ulama. Wannan ita ce mazhabar Imamu Shafi'i da kuma wasu malamai. Sun ce lallai duk lokacin da aka yi yaƙi za a bar aka samu kuma ribatattun yaƙi, to za a ban ma sarkin musulmi zaɓi cikin wa'ina abubuwan da muka faɗa. Zai iya yin ɗaya daga cikinsu, ko dai ya kashe, ko ya karɓi fansa, ko a yi canjin wato 'yan fursuna. Wafil mas'alati khilafun akhar bayna al-a'immati muqarrarun fi mawdu'ihi min kutub al-fiqh. To amma wannan matsala ba kauli ɗaya take da shi ba, matsala ce da take da saɓani tsakankanin malamai. Tamashi Ibn Kathir ya zaɓi mazhabar Shafi'iyya dan yana ganin tafi dacewa saboda dalilan da suke ƙarfafa ta, amma wasu mazhabobin suna da wasu ra'ayukan daban-daban. To bai ga dacewa cewa duk sai an kawo waɗannan zantuttukan na sauran malamai ba. Da shi Imamu Shafi'i, shi Imamu Ibn Kathir inda ya tashi mazhabar Shafi'iyya ta fi ƙarfi, don haka wasu lokuta yakan ƙarfafa ta, ba don yaɗuwarta, ba don ƙarfinta ba, sai don ƙarfin dalilinta ƙwarai. Da haka mazhabar Shafi'iyya, wannan abu da suka ce na sarkin musulmi na da zaɓi cikin wa'annan abubuwa ɗin, shi ya fi zama daidai. Wallahu a'lam. Sannan Allah ya ce:
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzo, kulli man fi aidikum min al-asra, ka ce maribatattun yaƙin da ke hannunku, in ya alami Allahu fi qulubikum khaira, in Allah ya san alkhairi a zukatanku, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, to zai mayan muku da alkhairi, zai mayan muku da fiye da abin da aka karɓa a hannunku. Dan kada wani ya dawo yana cizon hannu, ce miliyan kaza na fanshi kaina kai. To dan gudun cizon hannu, dan gudun nadama, saboda Allah ya san akwai wanda za su musulunta cikin su daga baya, to sai ce a gaya masu in dai Allah ya san akwai alkhairi cikin zuciyarsu, to zai mayan masu da sama da kuɗin da suka bayar wajen fasar kansu. Abu na farko kenan da Allah zai masu. Wa yaghfir lakum, kuma ka gaya masu Allah zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Wani daga cikin ribatattun yaƙin da ya dawo ya musulunta ya ce wallahi Allah ya mani abin da ya alkawali, don duk kuɗin na baya Allah ya bani lunkin ba lunkin su, ya mayan man da lunkin ba lunkin su. To yanzu abin da nake jira shine gafara. Na kusa Allah ba zai saba alkawali ba, tunda magana duniya ce ta farko. To ya ga Allah ya cika alkawali, ya mayan mai da sama da abin da ya aka karɓa hannun shi. Ya ce na ga alkawalin farko ya cika, na bin ma zai cika, dan Allah bai saba alkawali. Gafarar da ya alkawalin ta ita ma za ta samu. Wannan kenan, za mu zo mu ji wannan nan gaba. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa in yuridu khiyanataka, in ko suna nufin yaudarar ka, faqad khanu Allah min qabl, can da sun yaudara Allah, fa amkana minhum, Allah ya samu dama a kansu, ya ba ku zo ku kashe na kashewa ko kama na kamawa. Wallahu alimun hakim, Allah mai hikima ne, masani ne mai hikima. Qala Muhammad ibn Ishaq: حدثنا العباس بن عبد الله بن مغفل عن بعض أهله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم بدر، من الله يأتي رانا بدر: إني قد عرفت أن أناسا من بني هاشم وغيرهم قد أخرجوا كرها لا حاجة لهم بقتالنا. Manzo Allah ya ce, jama'a, ni na san cikin mayaƙan nan akwai wanda ba da son shi aka fito da shi ba, kuma cikin dangina ne, cikin yan uwana ne, Banu Hashim. Ba su iya yaƙata, ba su da nufin yaƙata, ba su son yaƙi na. Zumuncin nan yana nan daram, duk da ba su musulunta suka bi ni ba, amma Allah ya san akwai wasu za su musulunta su bi ni. To amma lokacin da suke kafirai, akwai waɗanda tilasta su aka yi, ba su nufin yaƙi. Faman laqiya minkum ahadan minhum, to duk wanda ya haɗu ɗaya daga cikinsu, ai min Bani Hashim, cikin Banu Hashim, fa innahu kad fa innama fala yaqtulu, kai fala yaqtulu. To duk cikin ku sahabbai na, wanda ya haɗu da ƴan uwana, dangina cikin Bani Hashim, to kada wanda ya kai mai sara ya kashe shi. Na gaya muku, ba da manufarsu suka fito ba, ba da son su suka yaƙe ni ba. Da haka a hirɗinku kada wanda ya taɓa su. Wa man laqiya Abul Bukhtari bin Hashim fala yaqtuluhu. Wanda kuma ya haɗu da Abul Bukhtari ibn Hashim, shi ma kada taɓa shi, kada wanda ya kashe shi. Wa man laqiya al-Abbas bin Abdul Muttalib fala yaqtuluhu. Haka baffana al-Abbas dan Abdul Muttalib, duk wanda ya haɗu da shi kada ya taɓa shi, kada ya kashe shi. Fa innahu innama ukhrij mustakrahan, domin shi al-Abbas shi ma ai fito da shi aka yi cikin tilas, fito da shi aka yi baya so. Qala Abu Hudhaifa ibn Utba: anaqtulu aba'ana wa abna'ana wa ikhwanana wa ashiratana wa natruk al-Abbas? To ne ce, haba ya Rasulullahi, ya za mu kashe uwayenmu da suka haife mu, da 'ya'yanmu da muka haifa, da danginmu, 'yan uwanmu, da ƙabilarmu? Muna ji muna ganin duk mun kakkashe su, amma ce mu bar Abbas. Wallahi la in laqituhu la aljamannahu bisayfi. Ce ni ka wallahi na haɗu da shi, ba abu da zai raba da sai takobi, zan kai mai sara da takobi kawai. Fa balagat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To amma kun sani ba gaban manzo Allah ya faɗi wannan magana ba. Eh, dan ba wanda ya sai faɗa irin wannan gaban manzo Allah yana mumini, ba wanda ya sai faɗa wannan. Labari ne ya kai mashi ga abin da annabi ya ce. To da suka kai mai labarin, su yake gaya ma wannan magana. To sai labarin ya dawo manzon Allah. Faqala li Umar ibn al-Khattab: ya Aba Hafs. Qala Umar: wallahi innahu la awwal yawmin kannani fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce masa, ya abu ya kai baban Hafsa. Ka zama Hafsa muke cewa, alhali Hafs daban, Hafsa daban. Kwarai, Hafs namiji ne, Hafsa mace ce. Amma muka zo hadisin abu da sai mu ce an karɓo daga baban Hafsa. A baban Hafsa ba ne, baban Hafs ne. To sai Umar ya ce, alkunya ta kenan, manzan Allah bai taɓa kira na da wannan alkunya ba sai yau. Ya ce mai, ya kai baban Hafs. Ya kaga Hafs namiji ne, ba Hafsa ba. Hafsa kuma mace ce. Da gobe ga mai Islamiyya baban Hafsa, a baban Hafsu ne. Eh, a tadrubu wajha ammi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisayf. Yanzu kai Umar kana iya bugun fuskar ammin manzan Allah, babban manzan Allah? Yace eh, in kama izini kam, in kama izini kai kace in kashe shi, tunanin kamar annabi na son ya ji zai iya. Ce eh, inda kai umarce ni zan iya. Fa wallahi laqad nafaqa. Yace ai munafiki ne, yayi munafunci ƙwarai, da haka in ka bani umarni zan kashe shi.
Daidai muke ko? Fakana Abu Huzaifa yaqulu ba'da dhalika: wallahi ma amana min tilka al-kalima allati qultu wala azalu minha khaifan illa an yukaffiraha Allahu anni bi shahadati. Fa qutila yawm al-yamamati shahidan radiyallahu an. To wanda ya faɗo can maganar na farko wani ne da ake ce ma Huzaifa. To daga ba sai dawo yana nadama faɗin wannan magana, tunda annabi ya ce dangin shi ka taɓa su, kuma shi ya ce tunda sun taɓa uwayensu da ɗiyansu da ƴan uwansu da ƙabilunsu, me zai hana su kashe wani wanda ba su, tunda dukkan addini guda suke, dukkan kafirci suke. To daga ba sai gano wannan magana kuskure ce, sai ce wannan maganar babu abin zai karkare man zunubin ta sai in na mutu shahidi a wajen yaƙi. Sai ko Allah ya masa haka, a yaƙin Yamama aka kashe shi shahidan, aka kashe shi wanda ya shahada, domin kusa shi shahidi ana gafarta masa duk zunubansa ƙwarai. Kuma wannan ba ya ce ɗabi'ar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Ci gaba, ci gaba, ci gaba. Mai daidai muka fara. Na son baka lokaci sosai.
Wannan ce akan makan naku ne tabbata a suna bayan ɗaura ma mutum aure kafin ya kusanci iyalin shi?
Abin da ya tabbata shine akwai nafila raka'a biyu wanda hadisi ya tabbata akan wannan da ango zai yi da amaryarsa kafin ya kusance ta, saboda samun albarka da ɗorewar zamantakewa. Abu na biyu shine yin addu'a, ya kama farkon goshinta ya ce: Allahumma as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Sai kuma sha da ita nono, ya je da nono ya sha, ya bata kuma ta sha. Wannan yana cikin ayyukan manzon Allah na aikace. Wancan kuma yana cikin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah da yin addu'a bayan an kama goshinta, shayar da nono, wannan kuma aiki ne aikace da manzon Allah ya yi. To irin su suka kamata. Daga nan kuma sai ya sha'aninsa da iyalinsa.
Masha Allah, barakallah. Da kuma sa wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan samun da sauta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora yadda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci da Sheikh Sayyid Ali Mubarak da sauran ke gabatar da wannan tafsiri tare da mataimakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mubarak da ke cewa kuma assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.